Duk ɗa namijin da baya iya minti 30 yana kusantar iyali, ya kamata ya saurari wannan bayani, sannan ya yi ƙoƙari ya haɗa fa'idar da za a bayar ya yi amfani da ita. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ne kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Matsala ta saurin kawowa waɗanda wasu maza ko yawancin maza suke fama da ita, wanda baya iya daɗewa yana kusantar iyali, da zarar an fara saduwa lokacin da iyalin take buƙatar shi ya gama tada mata sha'awa, shi kuma zai kawo, kuma ba zai iya samun kuzari domin ya ci gaba da saduwa da ita ba, ta yadda ita ma za ta samu buƙatar ta biya. Da zarar ana saduwa minti 1, minti 2, wani baya iya minti 3 zai kawo. To in dai kana fama da wannan matsala, insha Allahu ga fa'ida, ai ƙoƙari a jarabta ta, za ta baka jinkiri, za ta baka daɗewa da ƙarin kuzari a lokacin da kike kusantar iyali. Wannan fa'ida abubuwa guda biyu su ake buƙata domin haɗa ta. Abu na farko shine za a samo ƙwallon kashu, kashu dai da aka sani, to ƙwallonsa wanda ake cewa yazawa, shi za a samu. Bayan an samo shi za a shanya sai ya bushe. Bayan ya bushe za a ɗan ɗora shi a kan kasko haka, ɗan soya shi sama-sama, sai a sauke. Bayan an sauke sannan a dake shi sai ya zama gari. Bayan ya zama gari za a adana shi guri guda. Sannan za a samo garin dabino, za a ɗebo wannan garin ƙwallon kashu ɗin da aka daka, za a ɗebo kamar cokali 3, za a ɗebi garin cokalin dabino, cokalin dabino garinsa za a ɗebi kamar cokali 5, za a haɗe su guri guda. Bayan an haɗe guri guda, to mutum zai riƙa amfani da cikin ƙaramin cokali yana zubawa a madara ta ruwa ko a madarar shanu, yana juyawa sannan ya sha minti 30 kafin ya je ga iyali. Wannan fa'ida tana da ban mamaki. Dukkan wanda ya ƙoƙari ya jarabta ta, insha Allahu zai sha mamaki. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaqa. Sannan yan uwa waɗanda suke bibiyar shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka, waɗanda ba su yi mana subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe sannan su danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba da damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa tura wa sauran 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.